Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Kuna tare da Ibrahim Audi a wannan shiri na wato tattaunawa da za mu yi da Pastor Yohana Buru daga jihar Kaduna, wanda za mu tattauna wasu muhimman abubuwa, wanda yanzu haka muna tare da Pastor Yohana Buru. Pastor Yohana Buru, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum wasallam.
To, Pastor Yohana, ya aiki, ya jama'a?
Lafiya, sai kuma godiya ga Allah Ubangiji.
To, munan ji daɗi, muna farin ciki da kasancewa da kai a wannan shiri a wannan tasha namu na Kibla FM wanda take ƙasan Amerika. To, Fasto, za mu fara da wasu 'yan tambayoyi. Daga farko muna so mu ɗan ji takaitaccen wato tarihin Fasto a taƙaice.
Ok, sir. A sunana Pastor Yohana YD Buru. Ni mutumin Jaba ne, an haife ni cikin garin Kwai, a arewa cikin garin Kwai, wato Ungon, wato Sabsuro, Ungon Madaki. Sunan ubana Anthony Duci Buru, sunan mamana Ladi Hassan. Na yi makarantar firamare a nan Sabsuro cikin garin Kwai a Jaba Local Government, Kaduna State. Na kuma yi secondary school a Kagoro. Baicin haka na aiki da kotu a shekaru 26 yau. Na bar aiki da kotu, na kuma makarantar tauhidi na ECWA a can Jos, wato ECWA Theological Seminary. Na yi diploma da digiri a wurin. Allah kuma ya damin na yi karatu a Military University na nan Kaduna, wato NDA PhD school nasu. Na yi two masters degree a conflict and security development, na kuma masters degree a international affairs and strategic studies ko military studies, duk a nan cikin NDA na nan garin Kaduna. Ina da aure, amma mata ta rasu. Ina da yara biyar, mata biyu, maza uku. Bai ce haka ina aiki Ecclesia Christ Evangelical Life Intervention Fellowship na cikin garin Kaduna, kuma tare da yardan Allah a aikina na wanzar da zama lafiya ƙarƙashin ƙungiyar da na kafa na Peace Revival and Reconciliation Foundation of Nigeria, wanda ke shiga tsakani ya yi sasanci tsakanin Musulmi, Kiristoci, wanda addinai akan abubuwan da ke faruwa a nan Kaduna da Nigeria da kuma arewa gaba ɗaya. Baicin haka ina wakiltar Majalisar Ɗinkin Duniya kan ƙarin yancin bil'adama a ƙarƙashin Human Rights Agency. Ina ci shekaru 5 kenan ina wannan aikin tare da su. Kuma ina aiki na pasto a nan cikin garin Kaduna a ƙarƙashin Christ Evangelical and Life Intervention Fellowship nan cikin Kaduna ta Kudu. A taƙaice abin da zan yi faɗa kenan a kaina. Ina ji na haura shekaru 50, ina ji dai akalla 55.
Wow, gaskiya Pastor Yohana Buru, mun yi farin ciki, kuma gaskiya wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne da kai a wayannan shekaru naka. Ka ɗauko wato tafiya mai nisa na karatu da kuma wato wannan aiki na shiga tsakani da wanzar da wato zaman lafiya. To, Pastor Yohana Buru, ka ambaci kai ne wato shugaba na Peace Revival Reconciliation Foundation of Nigeria. To, akwai wasu abubuwa da muke gani kai fasto ne wanda kai Kirista ne, wato mai bi. To, amma mun ga da azumi ko kuma lokacin abin da ya shafi na bukukuwa na kamar addinai na Musulunci, kakan raba kaya wa nakasassu waɗanda ba su da wato galihu ko ƙarfi. Shin fasto, menene ya kai ka ko kuma ya kwaɗaitar maka da yin irin wayannan aiki, tunda mun ga cewa addinin ku ba ɗaya ba ne?
To, ina son ƙara goda wa nan babban gida wata. To, don da haka yadda nike taimako ba kawai Kristoci, amma ana ganna da Musulmai ina mu'amala, ai ni ma nika yi wa Kristoci. Amma da shi ina je gefen Musulmai, sai 'yan jaridu su bayyana kansu su zo su yi wannan, shi yasa an ga abin ya faɗaɗa, ana gan kaman gefe guda nake yi. Kuma ba wai yana da kuɗin ba ne, an ce ba gayyatan mai arziki ko kuɗi gurin biki sai dai mai zuciya. To, zuciya ne, kuma da zuciya ne zomo ya auri giwa. Don da haka ina son gaya maka, lokacin aka rusa da masallatai da coci-coci kowane ɓangare, wato Musulmai su ma sun rusa da coci a Kaduna, ko kuwa Kiristoci su ma sun taba masallatai.
Ni ne na je na ce ya kamata a matsayin na Krista ban goyi abin da musulmai suka yi wa Kristoci ba, kuma ban goyi ba abin da Kristoci suka yi musu. Don da haka ga kuɗin nan na dan nemi kuɗi a je a gina, a kai musu block, a kai musu kuɗin nan, a yi wannan, a yi gyare-gyare masallaci nan, in sayi tabarmu, in sayi butoci, in kai wa musulmai. Ina wannan domin kaunan makwabta na musulmai, yan wana cikin bil'adama, yan wana yan arewa ne, yan wana yan Najeriya ne. Ka so wa dan wanka abin da kake so a kanka. Abin da ke na kai ni ana ga ina wannan aikace, in kai wa malamai ziyara a ko ina, in kai wa masallatai ziyara a ko ina, ko kuwa in je unguwanni musulmai in shiga, ana daurin aure ne, a je jana'iza in je. Ko shekaran jiya ma ina can abin nan a Rigasa, har muka zo nan Bashama Road, wurin da ake makabartar Bashama Road. Ba na gajiyawa, in aure ne zan je, in mutuwa ne zan je, in wasu bukukuwa ne zan je, in maulidi ne an gayyace ni, har da wurin da na dinga yi. Eh, akwai dalilin da yasa laifi ne a yawa manzon Allah maulidi. In ma wasu suna da mabambantan ra'ayi, ni ban da wannan. Me yasa na yi wannan? Ni a matsayin na Kirista, ba na a matsayin na musulmi ba ne. Duk abin da za a haɗa kan musulmi, a haɗa kan kiristoci, a zauna lafiya. Shi yasa duk ka gan aikace aikace na yi da kuma ina da tausayi ga bil'adama. Ba zan so in ga wani na kwana da yunwa, ina da halin zan biya mai buƙata. Shi yasa na yi wannan ayyukan, kuma ba zan fasawa sai dan Allah bai bani dama ba. Ko shi kasan yanzu ta yi zafi, komai na da zafi, talauci ya yi katutu a ko'ina, shi yasa abubuwan ba a yin su kamar da yake da. Amma na gode Allah da daman da kristocin ma da musulmi suka bani, ina dan samu na bana kai musu karɓa, kuma suna mun addu'a. Na gode wa malamai, na gode wa fastoci.
To fasto, mun gode gaskiya. Wannan taimako abu ne mai kyau da a karfafi mutane da shi, kuma mutane yana da kyau su yi koyi da irin wannan abu da kai ke yi, domin abu ne mai kyau. Su kiristoci da kuma musulmai duka yana da kyau a dinga wato taimakon marasa ƙarfi. To fasto, ka ambaci cewa kakan taimaki dukan ɓangarori. To idan muka ɗauki wato su ɓangarorin Kirista, za mu ce eh, ɓangarorin wato su yan uwanka wanda addinin ku ɗaya. To idan muka tafi wato ɓangaren musulmai, wani irin karɓa kake samu daga su wa'annan musulmai ɗin wayanda kake kai musu kaya? Shin sukan yi murna da godiya idan ka kai musu kayan, ko kuma su karɓa su yi amfani da shi, ko kuma kakan samu akasin haka?
To ina son gode maka, Ibrahim. Zan ƙara, kaji na yi dariya ko?
Eh, gaskiya.
To zan gaya maka wasu abubuwa da ina so musulmi su ji. Ba ma kai kaɗai ba, duk wanda ke ji wannan ya san wannan. Karbon da na samu karɓa gurin musulmi ban taɓa tunanin ba. Ka sa abin da ya sa ban taɓa tunanin ba?
A pastor.
Domin irin zaman dardar ko rashin yadda da an cusawa Krista da musulmi, ina ji Krista ya fi jin tsoro ya yi mu'amala da musulmi fiye da yadda musulmi ke tunani. Domin menene? An riga an sa wa Krista, Krista ya riga karɓi tsoro. A kuma daga baya na gane musulmai masu masana jin tsoron Kristoci, suna gan kamar Kristoci ba su kaunan su, sai kuma Kristoci suna ce sun ke kaunan su. Amma ina gaya maka, ina tunani ba so da ba so biyu sai ana musulmai za su tambaye ni in na shiga Rigasa zuwa wasu unguwanni da su ma suna jin tsoro, sai ka ji musulmi ya tambaye ni, "Wai pastor, baka jin tsoro shiga cikin musulmai kawo a yi maka wani abu?" Na ce ku yan wana ne, akan ci tambaye ni kowane ɓangare, bana jin tsoro in ce a'a. Abin da yasa bana jin tsoro, ina danna ne, kuma wani lokaci bana tsoron da gaskiya. Me yasa bana jin tsoro? Don ba da mugun tunani akan musulmi, kuma ban taɓa cutar da musulmai ba, ban taɓa cin amanan su ba. Ni ina ganin su yan wana ne, kuma na san zaman da na zauna da musulmi fiye da shekaru 40 can baya. Na tashi cikin musulmi, na san daidai yadda na fahimci musulmi, malam Bahaushe ko malam Bafulatani wanda ke addinin musulunci. Irin zaman lafiya da muka mora muka ci daɗi, ba wanda zai jarabce ni a yau har in yadda cewa zaman da muka zama da musulmai tun da zai zama wani abu yau wai a ce wai Krista ne na farautar musulmi, musulmi ke farautar Krista, wai kashe akan maganar bambanci addini ko siyasa ko kabilanci ko bangaranci. Irin karɓan wani lokaci ina zuwa, wani lokaci ina shakka ma zan shiga masjidin gaida malam ko in gaida musulmai. Sai ce, "A pastor, ka shigo, kar ka damu, kar ka damu." Za ka kai ni har mun bari in zauna.
Jawabai na zan yi in gama, ba shekaru ɗaya ba, fiye da shekaru 10 yau ina na magana. Dan da ka irin karɓan kuma addu'an da suke min, in kaga social media wani ma zai rubutu a kaina, sai mu ta zauna yin mamaki ce ya mutane sun sani musulmai na suna rubuce rubuce haka a kaina. Sai ban wani ya roke ne ce dan Allah yana sai rubutu a kaina, na bashi dama, na ce a ba na so ka rubuta wani abu ka je ka tayawa wani hankali a kaina. A'a, ba ruwan. Sai wani lokaci ma yawanci ma sai ga rubuce rubuce ne ko abin na yi rubutu a Facebook in ga musulmai suke yayatawa, balle in kuskura yau in jefa dan bidiyo na maganan da zan faɗa akan maganar zaman lafiya, musulmai za su yayata ta. To sun ce maka ma ba da zan
Hello, Fasto, mun ɗan samu wato katsewa daga layin Fasto Yohana Buru.
Musulmi an kawo mun kati. Bai ka gane da irin karɓan da musulmi su karɓe ni ba. In na samu matsala kuwa, in dai ka san Pastor Yohana Buru sosai, in na samu matsala mu ce zan fita in faɗa ga abin da musulmi suka yi min.
Eh, hakan. To, Fasto, gaskiya ne wannan wato abu ne na ƙarfafan gwiwa da kuma wato haɗin kai wanda kowa yana fata ganin cewa tsakanin addinan nan manya guda biyu da suke Najeriya, wato musulmai da Kirista, a samu haɗin kai wanda idan har akwai irin ku, wato da a samu zaman lafiya sosai. To, Pastor Yohana Buru, malaman nan ba za su zama iri ɗaya ba, ana son a karɓa ka nuna ana karɓan ka sosai, kuma ba za a rasa waɗanda suke kaman against ko kuma ba su karɓan ba. To shin akwai wasu tangarɗa da wasu ɓangarori na ɓangaren musulmai ko maluma da kake ka taɓa zuwa ka samu ƙin karɓa haka, ya kuma ka ji daga irin wayannan maluma ɗin, kuma wani shawari da ka ba su wayanda kaman ba su goyon bayan irin abubuwan da kake yi ɗin? To, layin Fasto Yohana Buru yana da ɗan tangarɗa.
Ina yi magana a yi ƙoƙari, ina son ga malamin nan, domin na san in yayi magana jama'a za su ji shi. To kaman ko abubuwa ne suka mamaye shi, bai samu dama sau biyu na ukun ba, sai ce a bari, in dai kadaran Allah zan haɗu shi wata rana, zan haɗu shi wata rana. Wannan ne kaɗai, ban san dalilin ba dai, amma ina tunani ayyuka ne suka yi mashi yawa, in ma kuma wani abu ne to shine ya sani, amma ban san wannan ba. Amma babu
Kaman fasto, in ka nemi ganin sa kenan sai kaman bara ka samu ganin wasu daga cikin maluma ba, kamar ya ce ma baya nan ko aiki ya masa yawa.
Da zan gan shi ba. To amma ba a ce min ga dalilin ba, amma ina kyautata zato. Sai kawai ma suna ina zuwa ka su karɓe da hannu biyu, su tara al'umma, ga Pastor Yohana Buru. Kaga na farko zan gaya maka, in akwai wanda ya yi kyakkyawan mu'amala da sarkin musulmi har shekaru 6 zuwa 7, yana ɗaukan malamin addinin musulunci da na Krista, ko wasu ma daga Bauchi, wasu daga Plateau, za su haɗu da ni a nan Kaduna, mu yi tawaga zuwa Sokoto iftar da sarkin musulmi. To ni ne ke wannan tafiya har da abokina, amini na, Barista Solomon Dalung. Shekaru 6 ko zuwa 7 muna wannan tawaga. Yadda rashin tsaro ne a Zamfara shi yasa abin ba mu iya mu wucewa zuwa Sokoto din, shi yasa mun dan daina abin. In kuwa ana maganan buɗe baki da Sheikh Yakubu Ibrahim Yakubu El-Zakzaki, mun shekaru 6 kafin wani ibtila ya same shi a nan Zaria. In kuma Sheikh Dahiru Bauchi ne, to ina son ga maka kusan shekaru 10 kenan, in ba dai na kuskure ba, ko 9 dai, 10 din dai. Muna iftar, muna buɗe baki da shi. Ko wannan shekara mun yi, shekara guda kada ba mu yi a 2020 nan da aka yi corona. In kuwa an akwai wani wasu ma na nikan buga ƙirjin ce wasu ku musulmi ne, na fi ku sanin malaman ku fiye da kuma ba da shinge a shiga gidajensu. Yau in zan shiga gidan Gumi, baran fada wannan ya ce, "Pastor, wannan gidan naka ne, in ka shiga gidan ba sai ka yi salama ba, gidanka ne." Ka gan babban amini na ne.
Sosai ma.
Ka ji wannan kalman da ya faɗa ba ƙaramin kalma ba ne.
Gaskiya ne.
Tsananin yadda ne, ba wai ya hana ni karin sallama ba, amma tsananin yadda ne, kowa ya san wannan yadda ne.
Haka ne.
Yau zan tashi in je Bauchi a gidan shehi, ba ni da shinge, ana zuwa shehi zai ce a shiga da fasto gida. In zan je Sokoto ne a can Daular Usmaniya, ba na kwana wani wuri, wurin da sultan zai bani zan zauna, kuma da shi ne zan zauna a yi komai a gama. In na shiga Kano, akwai su manyan malamai amina, su Sheikh Sanusi, su waye ne, su waye, duk suna nan a Kano. In ka je Zamfara, akwai Sheikh Talata Mafara, akwai su barkaɗin. Ka je Jos, ga su Sheikh Adamu Tsoho, ga su Sheikh waye ne a Bauchi, har Yobe ina zuwa, har Maiduguri ina da malamai aminai na. Balle ma a kasashen waje ina da su. Don da haka na riga na Allah ya taimake ni, ya bani dama na mu'amala da kowane irin mutum. Mu'amala tun ba da musulmai makwabtanmu a arewa. Domin da haka ina son gaya maka ban samu damuwa ba, in na samu damuwa zan faɗa. In kuma ana magana lokaci aka yi fim na Manzon Allah, na batanci ga Manzon Allah, ni ne na kira malamai ta gefen musulunci da fastoci da 'yan jaridu local and international. Muka yi zanga-zanga mu yadda abin da aka yi batanci ga Manzon Allah ba. Aka zo aka yi Charlie Hebdo na wannan zane batanci aka, ni ne kuma na kira malamai na musulunci da malamai addinin Kirista, muka je Tudun Wada ga Sheikh Tijjani Mai Barota. Aka yi zanga-zanga na rashin yadda, na lumana na rashin yadda da abin da aka yi batanci ɗin nan. To, in kuwa an kai ga wannan matsayin, mu'amalan ta kai ga wannan, har yadda ta kai ga wannan, gaskiya ba zan ƙarya akan wani malami, sai dai in wannan yi a ɓoye ne ban sani ba.
Gaskiya ne.
Amma ba zan zargi mutum, domin shaidan zur haramu ne a cikin addinin Kirista, babban laifi ne. Don da haka ba zan ƙarya kan wani malami ba, sai dai in dai wani malami da wani damuwa, amma in dai ƙalubale ne a ce in samu wani abu da wani malamin ta samu.
Gaskiya ne, Pastor, gaskiya wannan abu ne mai kyau da kake yi, kuma kaga wato wannan magana da kake ta bakinka ya ƙaryata maganganun da wasu da yawa, especially wayanda kuke addinin Kiristan, suke nuna suna tare da duk wani batanci da ake yi na wato shugaban addinan wasu, kamar yadda ka faffada ka shiga zanga-zanga kuma ka yi Allah wadai da irin abubuwan da ya faru na batanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga wannan abu ne mai kyau wanda su mabiya ku da kuma ƙara faɗakarwa da kuke wa mutane da a samu canji sosai sosai a Najeriya, inda akwai irin maluma masu irin tunaninku da kuma wato faɗakarwanku. To, Pastor Yohana Buru, a ƙasan nan akwai wani babban al'amari wanda yake tasowa wanda a da ba a sa addini a ciki, amma yanzu addini yana taka rawa, shine hidiman zaɓe wanda yake ta karatowa. Kana ganin abubuwan da suke ta faruwa, musulmai suna magana, kiristoci a zaɓi kirista. To shin Pastor Yohana Buru, wani kira za ka yi especially wa matasa na kiristoci, domin tunda kai kirista ne kuma shugaba ne da su iya jin maganan ka, wani kira za ka yi wa especially matasan kirista a wannan zaɓe da yake zuwa da su kuma sauran kiristoci in general na Najeriya?
To, na gode sosai. Kafin wannan kira zan dawo da kai baya kaɗan. Kaga lokacin da aka yi wannan batanci a Sokoto na Deborah. Ni ne na farko na fito na yi rubuce-rubuce kuma na yi magana da kafin yada labarai na kasa da na ƙasashen waje. Aka sake tura mun aka ce akwai wata yarinya a Maiduguri, kuma ku 'yan jaridu kun sani, wato Naomi waye, Naomi Goni, Miss Naomi Goni ne. Na yi sauri na yi rubutu na kira wa Maiduguri. Ba zan so ambaci sunan mutumin din mai shari'a, na ce don Allah ga abin da ke faruwa, kada fa ba gama da rigiman da ake da ta addabi Maiduguri a sake kirkira wani abu, kuma an daƙile wannan abun a can. An sake wani abin nan, an sake tura min wani yara ya rubutu, sai an tura min a can Tafawa Balewa a Bauchi. Ni ma na yi rubuce-rubuce akan wannan yaron, Mishak Istifanus. Ce a don Allah, kuma sai da na kirawo can Bauchin na gaya wa wasu jami'ai, na ce su je su gan abin da za a yi kafin wancan ko na wani gefe na ya faru, amma wancan bai faru ba. Akwai wasu abubuwa da bai kamata in fade shi wannan ba. Wallahi ni na san menene batanci ga addinin Krista. In akwai bambanci babu yawa. Addinin Krista batanci ana yin shi ga Allah ne ba ga manzonsa, don dole ya bata ga manzon Allah to Allah ne zai hukunta mutum.
A cikin littafin Zabura Sura 105, in ka karanta duka suran, ka ga yadda Allah ya ce an taba wannan bawa na, an taba wannan shafefe na, ga yadda na yawa sarakuna, ga wannan al'umma. Amma ko a Tsoho da Sabon Alkawali kuma a cikin littafin Leviticus Sura 24 nan daga aya 10 zuwa 17 ka ji menene batanci kuma me hukuncinta. Yesu kuma ya magana littafin Matta Sura 12 daga aya 31 zuwa 32 akan me batanci Allah ba zai yafa, zai hori mutum a ranar tashi alkiyama. To dan bambancin kaɗan ne, kuma mun sa akwai hukuma. To wannan na kawo nan daga san cewa mun yi gwagwarma akan cewa kada ya batanci, don ni yau in an taba addini ba zan ji daɗi ba. To in dawo akan maganar siyasa, na ji tambayar da kayan min, ga tsokacin da zan akan wannan. Ina ta jin malamai ko ta wani ɓangare suna magana a zaɓe wannan, a yi wannan, a yi kuma Muslim Muslim ko kuwa mene. To yau zan faɗi zuciya na, in kuma na son duniya su ji kuma su gada abin zan faɗa. Dole ne malamai su rage shishigi akan maganar siyasa, kuma kulle yawan magana nake faɗa. In malami zai yi siyasa ne, ya tuba rigan malanta ya sa rigan siyasa. Ya kamata 'yan siyasa ɗin nan su zo su neme mu malamai, su nemi shawara ya za a yi. Ba za su neme mu ba. Da aka gama zaɓe 2019, waye ne ya san da malami a kasan nan? Ya malamai za su zama masu campaign? Barin gaya muku, barin faɗi gaskiya, malamai suna ƙara kawo fitintunu a kasan da rigingimu da rashin yadda da raba kan musulmai da kristoci fiye da yadda ake magana wai 'yan siyasa ne. Don ka ji wani abu da malami ke fada akan mambari ko pastor na fada akan bagadi, abin zai baka to anya yana ma wa'azin abin da Allah ya saukar ne ko kuwa yana wa'azi akan abin duniya ne. To abin da malamai sun sa kansu a ciki shi yasa ana rena malamai a ƙasar nan. Domin yau ka ji malami ya yi maganan wannan, ya kawo aya nan, ya yi wannan domin ya rinjaye mabiya su bi wannan gefen. To ina roƙon malamai don Allah su tsoron Allah su daina wannan abin. Su yi iyakan kokar su ilmanta da mutum akan addini, zan san waye ne na gari na kowa ya zaba. Amma baka ce ai wani wannan bai taimaki addinin Kiristanci ba, wannan bai taimaki addinin Musulunci ba, ka kawo maganan bangaranci ko jinsi al'umma har alƙawalai aka ce za a yi wannan. Wallahi malamai ba su taimakawa. Ana ta cewa wai 'yan siyasa nake raba kan al'umma. Wallahi da ƙarfin malamai a ciki, domin su ne sun rage sauran masu faɗi a jiya kasan nan, kuma ana ganin su da kima, amma kuma su da suke bata rawansu da tsalle da kuma mu ba ma goyon baya. Iyakacin ilimtar mutum, ku nemi nagari na kowa ku zaba. An kuma in ana maganan cewa na ji da kristoci su ma suna fitowa suna cewa a ya za a ce ai Muslim Muslim. Don Allah ina son gayawa al'umma musulmai, in yau kristoci sun fito sun ce ai krista krista, za su yadda? Za su ji daɗi? Inda gaskiya muna son a zama lafiya Najeriya, malamai su daina yin wannan magana. Kuma in 'yan siyasa sun kawo irin wannan su ce sam, ai mulki na Allah ne, kuma ya gana baya kowa a yi wannan. Don da haka ina son gaya malamai ta kowane gefe, kada mu sa baki mu ce sai an shi irin wannan, ai ga akwai son addinin Krista, ai ga akwai son addinin Musulunci. In kowa zai magana addini ne ko maganan jinsi al'umma ne ko bangaranci ne, to ba za su zauna lafiya Najeriya ba. A bar 'yan siyasa su yi abin su da za su yi, a ba su shawara za a yi daidaito da ya gudu tare. Komin kankantan Kiristoci a arewa ba su kai musulmi a arewa, eh mun yarda. Amma 'yan uwanmu ne, makwabtanku ne, muna kuma tare, kadaran Allah ne, dole mu zauna tare, a yi gudu tare, a tsira tare.
Fasto, ba na katse ka ba, akwai maganan da kai malamai su yi shiru. To yanzu shin fasto, kana ba da shawarin kenan malaman addinai su yi shiru akan siyasa, kar su ce komai, su bar 'yan siyasa kawai a wannan ɓangare?
A'a, in ka ji abin na faɗa, na ce ai 'yan siyasa za su neme mu ne.
Okay.
Mu ba su sahihiyan shawara, amma ba campaign za mu yi musu ba. Ai na ji yawancin wurinsu suna kaman campaign suke yawa wurinsu.
Haka ne, haka ne.
Kuma sai ka ji malami ne ya ce ai wani, ai da aka ce shi ba mutum kirki, yanzu shi ne za mutum kirki. A da su suka yi campaign shi ba mutum kirki, yanzu su makon za suna wannan. Kuma a cikin al'ummar musulmi ka ji ana raba kawunan musulmai, ka ji a kawo maganan Ko haƙidanka, ai gashi. Wannan babu daɗi. A cikin musulmai ma ana raba kawunansu, balle tsakanin kwatnas da kristoci. Haka ma cikin kristoci ana raba kawunan kristoci, balle ma musulmin. To ashe in kai malami ne, ka tsaya matsayinka na malanta, za a neme ka. In kuma kana wa'azi ka kawo maganan a zabi na gari na kowa, ba laifi ba ne. Amma ba wai ka nuna a'a, wannan ɓangaren ba ta da amfani, ko ka ce wannan makiyinka ne, ba a son shi, kada a yi da wannan mutumin. Ai ba a san maciyin to sai miya ta kare. Wani kana gan shi makiyinka ne yau, gobe zai zama maka da amfani. Ai Allah ne ya hada mu, dole mu yi gudu tare mu tsira tare. Dole musulmi ya goye wa Krista baya, Krista ya goye ba musulmi baya, don a samu fahimtar juna da zaman lafiya. Abin da ke nake ƙoƙarin fada, malamai su faɗi abin da ya wajaba na hada kan al'umma, ba wai raba kan al'umma kan siyasa ba. 2020, 2021, 2019 da aka gama zaɓe, baka jin malamai.
Haka ne.
Yanzu me ya kawo su? Ko sun zama yan kamfen din kenan? Fastoci, me ya kawo fastoci?
Gaskiya ne.
Suna bata wa mutane ƙwaƙwalwa, suna kawo musu kiyayya, suna raba kan al'umma. Mako malanta don haɗa kan al'umma ne, a nuna wa mutane hanyar Allah, a nuna musu hanyar gaskiya, a kyautata wa al'umma, mu kaunaci junanmu, mu zama da junanmu. In musulmi yake mulki yau, Allah ya sa a zama lafiya Najeriya. In Kirista ne ya samu mulki, Allah ya sa a zama lafiya Najeriya. In kun gan wanda ya dace, in musulmi ya ku Kirista, ku mara mashi baya. In kun ga na kirkin da gefen Kirista ya ku musulmi, ku mara mashi baya. Wannan shine za a iya a fahimci juna, a yi gudu tare a tsira tare. Amma matuka Kirista ya fito yana cewa kada a zabi musulmi, ko ya je nemi PVC na shi, a kada ya da musulmi, to wannan ba gaskiya ake yi ba. Wasu suna da muradunsu, kuma su mabiya ina sun zauna a gefe, ba su ma sa abin da in an kira pastor ka je government house, kana wurin?
A'a.
In an kira malamin ka an je government house, kana wurin? Lokacin da bidira kawo mashi babban envelope a zuwa ajiye mashi, kai da talaucin ka da yunwa ka, ai talauci, ai talaka ne a arewa yake addini, amma manya na ba su yi. Ba sun ce mana ba ruwansu da addini ba? To me ya kai malamai suna campaign don su? Sun ce ba ruwansu da addini. To duk wanda ya kuwa ce maka ba ruwansu da addini, yana so ya nuna maka cewa bai yarda da Allah ba. To kuma wanda bai yarda da Allah ba, irin zalunci ba, irin cin mutunci, rashin adalci bai aiwatarwa jama'ansa ba.
Haka ne. To gaskiya fasto, wannan shawari ne mai kyau, wato mabiya na addinai Musulunci da Kirista kar su yadda wani dan siyasa ko wani malami mara gurɓatacce ya raba kansu da siyasa, wayanda ma rashin garanti ya kare wa 'yan siyasar Najeriya, da safe zai iya kasancewa a party A, zuwa yamma ya canja party. To kaga ya kamata mu yi aiki da hankalinmu. To fasto, duk da dai kuna ba da shawarwari, wani shawari za ka ba wa su mabiyan nan wajen ganin an magance matsalolin raba-raba kai da ake yi na cewa sai namu, sai namu, sai musulmi, a'a sai Kirista? Wani shawari za ka ba wa al'umma kowa ya gane cewa abu ɗaya ne, dukkanmu nan 'yan adam ne?
To na gode Ibrahim, zan ƙara da wannan maganan. Lokacin wancan gwamnati da gabata, ba Kirista ne ke mulki ba?
Haka ne.
Ai mun ga rashin tsaro a lokacin da kuma tashe-tashen bama ba mai aiko.
Haka ne.
Da aka kau da wannan gwamnati, ai da yaddan Kiristoci da musulmai ne aka kau da wancan gwamnati, aka zo da wannan gwamnatin. An manta da wannan haɗin kai da aka yi wannan lokaci aka kau da wancan gwamnati aka kawo wannan gwamnatin? To, da wannan gwamnati suka zo, babu road block, babu bama bamai kamar da ake yi a da nan. Amma sai mun ga wata gefe barayin daji suka bayyana, masu garkuwa da mutane suka bayyana, da sauran burbudin wancan na 'yan ta'ada da suke cike kasan. Sai ko ina ana kawar da garuruwa, ana fyaɗen mata a cikin masallatai ko coci ko gidajensu ko gonakinsu. Kagan an canja wani salo. To ashe dole talakan arewa, dole talakan Najeriya da musulmi da Krista su yi zurfin tunani, su ce su nuna wa kansu, yi wa kansu karatu na su ga kansu gaskiya. Ina mai tsoron Allah tsakaninsu? Wa zai kyautata mana rayuwa? Wa zai sauƙaƙa mana rayuwa? Waye ne mai tausayin talakawa? Wane ne mai imani a cikinsu? In kuwa akwai mai imani a cikinsu, to ko musulmi ne ko Krista, talaka su zaɓe shi. Muna neman mafita ne, ba wai muna neman ko kai kana wannan addini ko kai wannan jinsin al'umma ko wannan gefen, ba ruwanmu da wannan. Wa zai cece mu a Najeriya? Mai imani, mai tausayi Najeriya, mai kaunan ƙasar nan, mai kaunan talaka, mai tausayin talakawa. Don da haka in kai Krista ne, ka zabi mai imani, mai tsoron Allah, Wanda zai cece ka da wani halin, in shi musulmi ka zaɓe shi, in shi Kirista ne ka zaɓe shi. Haka ma ga musulmi, in shi wanda zai cece ka in Kirista ne, in kuma musulmi ne ka zaɓe shi. Duk wanda zai zama mana nagari na kowa, mai ceton al'umma, mai tausayin talakawa, za mu samu ingantacciyar tsaro, mu samu ingantacciyar tattalin arziki, mu samu fahimtar juna, mu san kiman junanmu, mu kaunaci junanmu, kuma zauna lafiya. Su ne muke so. Amma wani surutun banza a waye talaka ya ce mene, in talaka bai abin da ya wajaba, to a shekaru 4 ko 8 kuma za a sha wahalan da ba a taba sha ba fiye da wannan.
Gaskiya ne, Fasto, wannan shawari ne mai kyau, wato a nemi wanda ya cancanta, ko musulmi ko Kirista, wanda ya cancanta shine za a zaɓa. In aka bi son rai shine za a sake shekaru 4 ko kuma a yi ta shekaru a cikin wannan wahala za ake ciki wanda ba a taɓa wato samun abin da ya dace ba. To Fasto Yohana Buru, muna godiya sosai. Muna so ka ɗauki minti 2 ko akwai wani abin da kake so ka faɗa wanda ba mu tambaye ka ba kafin mu zo da kai mu yi ainihin cikakken shiri, duk da yanzu kana kan hanya ne. Insha Allah za mu zo da kai nan gaba mu yi live wanda da mu buɗe wato lambobin waya masu kira daga wato United States of America, Canada, Nigeria, Ghana da sauran wurare da yawa. Akwai tambayoyi da za su zo, amma sai a shirinmu na gaba. Yanzu za ka ɗauki minti 2, ko akwai abin da kake so ka faɗa wa mutan duniya?
To na farkon dai ina son gode wa wannan babban gida da suka bani wannan daman. Allah shi albarkaci wannan gidan, Allah ya sa saƙon da suke so su idar, Allah ya sa su idar da wannan saƙon.
Amin.
Na biyu, ina so in roki musulmai da kristoci a arewa da kuma Najeriya gaba da har duniya gaba ɗaya. Duk wurin da kristoci suka saba wa musulmai, na roke ku domin imaninku, domin kiman addininku da manzanku, domin darajar iyaye, domin zaman tare, don Allah musulmai su yafe a kristoci, mu nemi mafita a zauna lafiya a arewa da Najeriya don wasu masu kwaikwayo mu. Haka ma wurin da musulmai suka saba wa kristoci a ko'ina, ina roƙon kristoci su yafe wa makwabtansu, 'yan wansu musulmai, 'yan arewa, 'yan Najeriya a ko'ina kuma a duniya suke, domin a fahimci juna, domin a zauna lafiya. Duk wurin da ni karan kaina, ni Pastor Yohana Buru, na yi wani magana ko wasu kalamai da ya bata wa ko kristocin ko musulmai rai a ko'ina suke a Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya, ina roke su gafara. Ina kuma roƙon Allah, Allah shi ba mu dawwammamen zaman lafiya a Najeriya. Kyakkyawan fahimtar juna tsakanin musulmai da kristoci, kyakkyawan mu'amala tsakanin da juna, mu kuma kaunaci junanmu, mu kuma gina kasanmu, mu zama al'umma ɗaya. Magana kenan so in kuma na gode wa wannan babban gida.
To muna godiya mu ma Pastor Yohana Buru, wato President na Peace Revival and Reconciliation Foundation of Nigeria, da wannan dama da ka ba mu muka yi tattauna da kai a wannan tasha na Kibla FM. Allah ya saka da alkhairi. Sai wani lokaci za mu gayyace ka mu ci gaba da wannan tattaunawa za muka yi da kai. Mun gode, a sauka da lafiya.
Na gode, na gode sosai, Ibrahim.
Mun gode.
Yeah.